Sunana Abubakar Sani Ahmad Mai Ashfa Maɗatai. Wato shi laƙabin Mai Ashfa sunan laƙabi ne na shi kakanmu Malam Ahmadu Mai Ashfa. To saboda haka kusan abin da mu muka fi shahara da shi shine littafin Ashfa, wanda idan da yawa zaka ji ana faɗa sai a ce Abubakar Sani Mai Ashfa. Mai Ashfar ba wai laƙabi na bane, ba laƙabin mahaifina, a laƙabin kakanmu ne wanda shine ya shahara da hidima ga shi wanda littafi na Ashfa. To alhamdulillahi, kamar yadda aka ji cewar shi kakanmu a nan aka haife shi, mahaifina shi ma a nan aka haife shi, ni ma kuma a nan Maɗaci ɗin aka haife ni. To sannan kuma alhamdulillah na taso cikin tarbiyyar su, tunda alhamdulillah an haife ni a shekara ta wato 1974 miladiya, wanda a hijiriya 1392. To alhamdulillah karatu na yi karatu a gida, don kusan karatuka na gaba ɗaya duk a gida na yi su. Tun daga makarantar allo. To a nan na yi karatun allo na tun daga farkon rubutuna har na sauke Alkur'ani da rubutun hannu da rubutun allo, ni na ci gaba da yin aiki na a cikin makarantar gidanmu. Sannan kuma alhamdulillahi karatuttuka kamar yadda aka faɗa akwai islamiyya da makarantar dare, to duka a gidanmu ake yin ta, kuma a ciki muka zauna muka ɗanyi abubuwan da ake yi. Sannan kuma mun yi karatu na zaure a wajen shi mahaifinmu, shi ne farkon malamin da ya karantar da mu, tunda shi kakan namu da muke magana, wato wayanmu bai riski mai karatu a gurinsa ba, domin ya rasu a shekara ta 1985. So da ba mu da wayo na karatu, amma dai mun san shi kuma mun samu albarkarsa, mun je an yi mana addu'o'i da sauransu, amma dai mu zauna mu karatu a gurinsa wannan ba mu samu wannan damar ba. So da mun yi karatu a wajen halifansa, shine mahaifinmu Malam Ashi Mai Ashfa na nan Maɗatai, Malam Sani kenan ake masa laƙabi da Malam Ashi. So da mun yi karatu a gurinsa, karatun zauri tun daga farkon littattafai wanda ake farawa da su, ƙawa'idi, ahalari, wato Ishmawi, har zuwa Izziya, Risala da Askari. So kuma daga nan shi mahaifin nawa ya kai ni wajen malumma, akwai abokansa wanda duka ya haɗa ni da su. Akwai Malam Ɗahir Ɗan Jimmai wanda tare suke karatu a wajen kakanmu da shi. To shi ma alhamdulillahi ya sa na je na yi karatu a gurinsa kuma na fa'idantu da shi da yawa. Wato sannan bayansa akwai wani abokin nasa, Malam Isiyaka kan Tudu, shi ma ya kai ni gurinsa, ko in ce shi da kansa ya zo wajen, da yake abokin mahaifin namu ne, ya zo da kansa ce ai sai lalle in dinga zuwa gurinsa karatu. Kuma alhamdulillah na ji kuma na fa'idantu da shi, kuma har yanzu na fa'idantuwa da shi. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sannan har ila yau akwai shi Malam Ismaila wanda yake Na'ibawa, amma yana koyarwa a nan, yana karatu a nan Hanga. To shi ma na yi karatu a gurinsa duka da sahalewan malam. Sannan mafi girman inda na yi karatu shine inda malam ya ɗauke ni da hannunsa ya danƙa ni wajen Malam Aminu Sanda, Malam Ɗan Baba kenan, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai malamai, akwai Malam Musa wanda shi ma na yi karatu a gurinsa, Malam Musa Gabari, Allah ya masa rahama, shi ma na yi karatu a gurinsa. Sannan akwai Malam Ɗan Tsoho Madabu wanda na je Madabu na yi karatu a gurinsa, wanda shi kuma ƙanin malam namu mahaifina Malam Tukur shi ne ya ɗauke ni ya raka ni wajen Malam Ɗan Tsoho Madabu. Na ce masa ina son zan yi karatu. Na zo kuwa alhamdulillah ya yi maraba da ni. Sannan har ma wani abin mamaki ya faru a gurin, wanda dama iyayenmu suna gaya mana, kamar yadda na fara faɗa, kowane gida akwai ɓangaren su. Wannan ɓangaren fikihu ne, wannan ɓangaren luga ne, wannan ɓangaren haka. To da na je ni ban san tsarin ba, sai ke tambaya ta me zan karanta. Sai ce ina son zan karanta Askari da kuma Jami'u Sagir. Sai ce a Jami'u Sagir ba ma yin sa a nan, amma Askari wannan muna yi, da kuma sauran abin da ya shafi luga muna ware masa rana guda, ranar Talata, sai a karanta luga a wannan ranar. To saboda haka muka ci gaba da kaga wannan shine yadda ake tsarin ilimi kamar yadda magabatan mu suka wato aiwatar da shi a haka. Sannan bayan nan akwai wani Malam Musa Kurna, Allah ya masa rahama, wanda shi ma yana koyarwa a nan. Nakan yawan wucewa wani lokacin idan na zo wucewa zan je Yakasai, sai na biyo sai in ga ana ta karatu a wajen bawan Allah nan. Ni kuma nace to, ni kuma a lokacin Allah ya sanya mun son karatu ƙwarai da gaske, domin da na zo sai in ce kai baran da ya samu guri in zauna. Na je na zauna, na ji malamin nan gashi dattijo, Gashi kuma yana tafi akan babur ɗinsa yana sai da magungunan shi, maganin shawara, amma da maganin shawara da maganin basir. Da ya zo kawai sai zo ya zauna a halakar ilimi, ita ba da karatu, kamar ba a komai sai karatun. To wannan sai bani sha'awa, sai na zo na zauna tare da shi wannan malami, na nemi alfarma cewar zan samu in zo in dinga zuwa. Saboda haka yi ban dama na zo na muka karanta luga tare da shi, mun karanta alfiya ta Ibn Malik, har ma yake gaya min ga alfiyar da ya yi shi ma ta nahau, wadda ita ma baiti 1000 ce, wadda ya rubuta ta da kansa a matsayinsa na malamin zaure a cikin garinmu na Kano. Wannan babban alfahari ne wanda hatta wannan alfiya na ga ana yin dirasar ta a Jami'ar Bayero, ana muƙaranarta da ita da Farida ta Imam Suyuti. Wannan babban alfahari ne a ce a cikin garinmu na Kano akwai malamanmu na zaure sun yi rubutu, rubutun da ya isa a nuna shi a duniya. Saboda haka wannan Malam Musa ya rasu shi ma, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Sannan bayan nan akwai wani bawan Allah, shi Malam Habibu Yahaya. Malam Habibu Yahaya ɗin nan a Sharfaɗi yake. Saboda haka shi ya zo ya koyar da mu muktasar. To sai na ga wannan karatun da ake cewa shi muktasar abu ne mai wahala, rijaluhu qalilun, ana masa laƙabi da wannan. Sai na ce to ai kuwa ya kamata in je in kai ziyara wajen malamin nan, tun daga shi a unguwa ɗaya muke. Na kwaje na ce to Allah gafarta malam, ina so idan an ban dama in dinga zuwa karatu. Shi ma wannan bawan Allah dai Allah ya karɓe shi, amma dai na sami karatukan Mursa Hali, musamman juz'i na biyu, tun daga babin nikahi har zuwa ƙarshen littafi. Alhamdulillah mun samu karantawa da shi Malam Habibu Yahaya, kuma an samu fa'idantuwa da shi da yawa. To akwai malamai dai a gurguje ne da aka ɗan yi karatu a gurinsu, wannan kaɗan daga cikinsu ne, kuma alhamdulillahi muna fatan Allah ya sa albarka cikin abin da aka yi. To gaskiya abin da nufi karkata zuwa gare shi a yanzu bai wuce maganar abin da ya shafi fiƙihu ba. To a gurguje shi wannan, na fara karatu na tun da yake a nan unguwarmu akwai makaranta wadda ake kiranta Tudun Maɗatai. So da haka na yi firamare tun daga wato 1980 har zuwa 1987. So a nan na gama ita wannan firamare, daga nan kuma sai na tafi zuwa Aliya. So da haka ne karatu na na jiniya a wannan makaranta Aliya tun daga 1988 zuwa 1990. Sannan kuma na yi senior daga 91 zuwa 93, na gama ita wannan makaranta ta Aliya. So saboda haka bayan nan kuma sai na haƙura na bar wannan, sai na koma karatuka na zaure wanda na ɗan saba da su. So wannan sai na haƙura, ba na jin zan ci gaba da karatu, ban ji a raina ina son ci gaba ba. Kuma alhamdulillah tare da cewa na sami sakamako mai kyau, amma sai ya zama ba ni da ragaba kwata-kwata, ba na jin ina jin da wannan nishaɗi akan tafi wata jami'a ko wani abu. Saboda haka sai na bari, ban sake koma ba tun daga 93, ban sake neman wata makaranta ta gaba ba sai da shekara ta 2006 ta zo. Kaga akalla an samu shekaru da yawa haka. To a 2006 sannan na je na JAMB, sai kuma bisa shawarar wani dan uwa professor ya ce min lallai na je na nemi JAMB, in je in siya, na je na yi. To wannan dan uwa wato Professor Ibrahim Mu'azzam Mai Bishira ya bani wannan shawara, saboda haka na je na siya. To ina zuwa, misali kamar ala kurhin, kamar ba a san raina ba a lokacin. So da haka sai na je na siya. Bayan na siya aka je aka yi JAMB aka rubuta, na je na samu. Daga baya sai gashi an sa, wato na sami admission a cikin Jami'ar Bayero kuma a ɓangaren education. To sai wani abun mamaki ya faru a lokacin da aka zo, tun da ni kaga abin da na yi karanta Larabci ya fi yawa, nan kuma gashi education, education kuma Turanci ne, ba a Larabci a ciki. To sai ranar da aka fara lacca ta farko a Jami'ar Bayero, kawai sai na ji ana ta zuba Turanci, ni kuma bana ji. Na ce to abin nan dai ko dai a yi ko a fasa. So haka Allah ya sa ina can baya, da yake malamin yana yawan tambayoyi, sai ya nuna mutum ya ce kai faɗa abu kaza. Sai Allah ya ce ni ba a nuna ni ba. To sai na ga wani mutum ya fi zaƙewa a wajen ɗaga hannu yana ta bada amsa. Sai na sauko bayan an tashi daga lacca, sun je same shi, nace da Allah bawan Allah, ka ga laccan nan duk da aka yi ba abin da na sani. Abin da nake so yanzu taimaka min za ka yi, saboda in na wuce wannan level ɗin na haƙura da karatun nan. Abin da nake so ka gaya min inda kake dinga zuwa kana koya min.
So da sai aka yi dace, sai ce ai shi ga unguwar da yake, sai na gama unguwar mu ɗaya da shi. So da haka muka zauna muka dinga karatu tare da shi. Sai ya zamanto tun da dama an yi combine da Islamic studies da kuma Arabic, sai ya zamanto shi yana da rauni a cikin Arabiya, ni kuma ina da rauni a cikin Turanci. To sai muka dinga taimakon juna. A shekara ta 2011 muka fita daga Jami'ar Bayero. To daga nan kuma sai aka sake neman admission dai har ila yau na masters digiri na biyu kenan, shi ma dai a cikin jami'ar. So da aka samu a nan din aka fara, shi ma aka kare masters din. Sannan daga nan kuma aka sake neman dai admission din har ila yau, wanda a yanzu dai haka shekara ta 2019 na koma ita Jami'ar Bayero don yin digiri na uku, PhD kenan, wanda har yanzu ba a ƙarasa shi ba. To abubuwa ne da yawa. Abu na farko dai, kamar yadda shi wannan bawan Allah ya fito da abubuwansa, ya fito da wasu abubuwa wanda muke ganin da kamar al'amura ne masu kyau. Shine wato naƙadi ga wahabiyanci da kuma tabbatar da turas na magabata. Wanda yasa muka dinga yabansa ma haka a cikin gurarenmu har ma a rubuce. To amma daga baya sai muga abin ya tsallake abin da ake zato, ya shiga magana kan wato sahabban manzon Allah. Yanzu mutumin da zai zo da kana cewa wani makiyan addini ne, wani makiyan addini ne, kuma ka tafi ka koma kan sahabban manzon Allah wanda shi ya karɓi sako daga hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ai kaga zancen kai ne makiyan addini ba shi ba. So haka wannan abin sai sa a wannan daga cikin 'yan rubuce-rubucen ma da aka yi na yi rubutu a kai, tunda akwai abubuwan da na ga ya girmama ba zai yi a ta faɗa a cikin awam ba. Sai ne to kamata iya yi rubutu na musamman. Saboda sai na yi rubutu na littafi na musamman ne masa raddi, wanda littafin na akalla ya kai wajen shafi wajen 800. To bayan an yi wannan littafi, dama mutum ne mai yawan kuri da da'awar cewa a dare ɗaya zai raddin littafin. To kuma na littafi ko shafi 2 ne ka ce a dare ɗaya, ai ya kamata ka tsaya ka ga me aka rubuta sannan ka ga me za ka yi raddi akai. To saboda haka da aka zo abubuwa dai ba su yiwu ba. So da haka ya zama kawai borin kunya ake ta yi. Dama kuma abu ne wanda ba zai yi ba, ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ba da dama ka zo ka kore ta. To wannan yasa sai yake ta fitowa ina ta da'awar cewa a zo a yi muƙabala, a zo a yi muƙabala. Tun ma kafin abin ya je wajen harkar, wato a tafi wajen harkar gwamnati, a shi da kansa yana da'awar a zo a yi muƙabala, amma da ka ce ka yadda ko kuma a zo a fito din a wani guri za a yi, sai ga abu ya gagara. Saboda haka sai zamanto abin nasa kawai yana talbisi ne, yana rikitar da amma wanda suke gabansa ne. To wannan yasa sai muka yi ta roƙon Allah kan Allah ya kawo mana ɗauki akan al'amarin. Kuma ana haka sai Allah ya kawo daidai wannan gabar, sai ya fara kuma ya afka wa sahabbai. Bayan da sahabban manzon Allah yake gaggaya maganganu, sai ya tsallaka kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To tsallakawa kan Annabi Muhammadu wannan kuma ya fi ƙarfin wasa.